Insha Allahu a yau zan yi bayani akan ganyen maɗaci da irin amfanin da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Kasancewar maɗaci sanannen icce ne a ƙasar Hausa, akwai karye-karyen magana da yawa da ake kwatantawa da maɗaci. Sabida haka maɗaci in ma baka san shi a ido ba, to ka san sunansa, sabida sananne ne. Yana da fa'idoji da yawa, daga cikin irin fa'idodinsa ana maganin zazzaɓi da maɗaci, ana hayaƙin korar shaiɗanu da maɗaci, sannan yana kawar da matsaloli na ciki. Ga wanda yake fama da zazzaɓi wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, a samu ganyen maɗaci, a samu ‘yar tafarnuwa kaɗan, a haɗa su a kwaɓa, in ɗanye ne a kirɓa, in busasshe ne a daka, sannan a daka wannan tafarnuwa a kwaɓa a jiki, sai a riƙa shafe jikin mutum da shi domin kawar da zazzaɓi. Yana da tasiri ƙwarai da gaske akan hakan. Sannan game da yanda ake haɗa maganin korar shaiɗanu da ganyen maɗaci, shi ganyen maɗacin dai shi za a samu a daka ya zama gari, sannan a riƙa sawa a garwashi ana hayaƙi da shi. Idan matsalar mai ƙarfi ce wacce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, sai a nemi abin da ake kira lubban zakar, lubban mai kama da ƙaran nan, sai a haɗa da wannan ganyen maɗaci a riƙa turarawa. Insha Allahu jinni suna tafiya da wuri-wuri in Allah ya yarda. Amfani na uku, matsalolin ciki. Akan jiƙa maɗaci a riƙa shan ganyensa domin kawar da ciwon ciki, yawan ƙullewar ciki, yawan cushewar ciki da makamantan haka dai. Amma a kula sosai, kasancewar maɗaci abu ne mai ɗacin gaske, kada a sha shi sama da kwana 3. Assalamu alaikum wa rahmatullah.